Ta wuce asanka. A duniya wayan san gaibu, wanda kai ɗaha habibu, dole ne gunka ayi hubu, ka wuce ko sani ya sanka. Masana sun kasa saninka, mai gani ya gaza ya ganka, tunani ya zai tuna ka, ka yarda da sanda muke yi maka. Ranar da na tuna a raina, ranar mashar ikiwa na ba to suna annabi na a so shi don gujewa halaka. La ilaha illallah Allah, wallahi sai manzon Allah, bin Abdullah kuma Abdullah, furci na san ka ne haraka. Al-Mustafa mai imani, mai tsarabar Alƙur'ani, gatan dukan addini, ya mai ina daina ka. Mai baiwa mai baidanta, mai san shi baya kaskanta, ƙaunar ka ce fa ibadata, ya mai kyakkyawar fuska. Labbaik ya zaharar launi, ya ci gaban duk isani, kai ne na farkon zamani, mai kyan da ya zarcewa haka. Mai doki mai alfadari, mai taguwa na zaman kadari, mai buraka nuru sadari, har a yanzu kai ne uban duka. Yan uwa musamman zan Allah, maganin kunci da wahala, lafiyar da ke kore matsala, wallahi sai manzon Allah. Ka wasu tun kafin Adamu, kai ka zo da komai al'ilmu, da hasken ka aka yi alƙalamu, nurin na bawan Allah. Ya ɗan gata gun Allah, shalele a gurin Allah, haske gun bayan Allah, na ma'aiki ke yin begenka. Mai martaba manzon Allah, kai ne fa mai babban raula, ya mai gida gun Jibrilu, sarautar su ba ta kai taka. Wallahi ni yake warka, burin idanu kallonka, wanda komai sai son begenka, likitan da ke kawo waraka. Ya sarki mai adalci, ba ka karɓar cin hanci, ya mai taken fifici, wallahi ni fa ina son ka. Sahibul kamali madafata, mai juriyar dukkan wauta, ƙaunar ka ce fa ibada ta, ga nan ina ta tunanin ka. Muhammad kai ne zaɓi na, na zo ka bani ruwan ƙauna, madarar yabo ka zuban kaina, mai Madina mai birnin Makka. Ya ɗahirin ko madahurin, ya zakirin ko mazkuru, labbai ka sirrin asararu, taimakan da sirri ne banka. Mai yabon ka ne fa Suleiman, mai kasidar daɗin daɗi ne, marashin basirar bege ne, ilimin yabo duka suna ka. Garin da muke jihar Sokoto, isa lokal gwamnati, in an fito garin kasa nan muke ambato, masoya annabi na gaskiya. Mai saurare, ka saurari kasida daga bakin Suleiman mai kasidar daɗin daɗi, wanda aka fi sani da Suleiman na ma'aiki. Mai neman ƙarin bayani tuntuɓe ma wannan number waya 08149326249. Allah ya ƙarawa annabi daraja.